In ka ga yadda mutane suke wasa da addinin yanzu, malam, sai ka riƙa tunani, wai wannan mu dai ba karatu muka yi ba, amma ba haka iyayenmu suke ba. Mu iyayenmu mu ba haka suke ba. Amma sai ka zo ka tada wani mutum ƙato da shi, ka ga da mace su ta shegantaka, kuma da sunan addini, kuma ba ruwansa. Jiya ana ban labari wani ne yake rawa da wata mace, tana bayansa yana gaba, kuma da sunan addini yana rawa har gabansa ya miƙe. Waɗanda suke ba musulmai ba, Kiristoci, suna ɗan baranda baranda suke ce da shi, "You don't do, you don't do." Irin kafircin ya isa haka. Wato kuma shi karkata ban fa gani ba ma zan ce da kai wanda ba daɗi dai, irin a waye gari a ce wanda ba musulmi ba shi zai riƙa ce da kai, kuma ko ba da sunan addini ba. Yanzu wannan tsakani da Allah ya ce Allahu akbar ka bi shi sallah. Ban ce da ku ba abin shi sallah ba, ban ce da ku haramun ne bai sallah ba, amma malam zai mun wahala tsakani da Allah. To kuma sa muke ganin to yaushe ne addini ya koma haka? Yaushe aka juya addinin haka ne? Yaushe ne addinin ya zama haka kuma? Yaushe? Shi yasa abin ya fara zama wani iri. To ni tsoron da nake ji, wallahi wallahi, kada mu zo fo ce su bi mu tsari. Yanzu ba wani abin da suke a coci ba mai. To ba ma sa iya bambancewa ma ko su ɗin ne ko kuma mu ne. Ka ɗauko bajudala ka buga, shi ma ya ɗauka ya buga. Ka yi rawa ya yi da matar wani, kai ma ka yi da matar wani. To me bambancin? Kuma in ka ga wani abu ana yi, ka tambaye kanka, wai in manzan Allah ya dawo, tsakaninka da Allah, in ya ga wa'annan zai ce jama'a ta ce? A kada ka ja da nisa kawai ku dinka wani ka kalli manzan Allah, wai a ce manzan Allah ya dawo ya tsaya yake kallon wa'annan, manzan Allah zai ce wa'annan jama'a ta ce? Kuna rawa da mata da maza, kuna mata na kada kunkuru, maza na bayan su, gaban su na cika, ana ɗaukar wiwi ana sha, kuma da sunan manzan Allah. Kuma manzan Allah a ce zai dawo ya kalli wa'annan mutanen, tsakaninku da Allah, manzan Allah sun yi kama da irin jama'ar manzan Allah tsakani da Allah? Idan kana da kunya, wala wani abin ba za ma ka iya gani ba. Da sunan za a yi maulidi. To na ce mu da iya mu da can ana maulidi a yi ko ba a yi? Irin wannan ake yi? Ha, da can da muka taso a Kano ana ɗan alibidi, a dafa muku abin na ɗan yanka ɗan tattabaru da ɗan kaji, duk gida ma na ɗan abinci, yanzu abinci ma ba sa yi. A je da ɗan kaji a shiga cikin abin na a yi mai, a yi karatun ƙur'ani, a yi tarihin manzan Allah, a kwaɗa kowa ya mai. To ni wannan ni ban san me ake ba gaskiya ni yanzu wallahi, kuma ni ban sani ba ko kuna jin kunyar yadda nake jin kunyar abu. Wallahi malam, takaici Allah sai ya kama ka. Eh? To baɗala.
Malam, akwai magana da kake yawan yi da kake ce idan mutum ya kirkiro abu bai da control a kan shi.
Babu control.
So exactly abin da ke
Eh, kuma ya rinka tafiya kenan. Shi yasa kuke kallon bid'a take da bala'in me illa an fa aka fara ta ba ta da bus stop sai cikin wutar jahannama. Wallahi baka isa ka ba bid'a me kariya ba, Allah baka isa ba. Zaka ga an fara ta da farko kamar da me da sha'awa, amma tun da babu wasu abubuwa da suka bata me kariya, to tafiya za ta rinka yi. To in ta fara tafiya, in ka ga ta ƙyale ku, sai ta kai ku wuta.
Shi kenan sai ta juwo ta boko ta kuma zuwa ta kwashi wasu. Illa bid'a kenan. Amma ka kalli sallah da ake yi yanzu, ba magana sallah muke ba tuntuni, ga ka'idojin sallah, ga wai wallahi a cikin sallah in ka sake kai, ya kuke kira wani me wannan ne yana hannuna? Maybe hannuna ya dan yi me, ya dan yi tsami, sai na me haka, wani zai iya sallame a sallah. Haka ne ya ce ka zo da wani abu wanda baya cikin me sallah, saboda sallah tana da me kariya. Hatta biki da muke na sallah ƙarama da babba yana da tsari da kariya. Akwai ran da ake yi, idan sallar babba ce akwai ayyamun tashrik, in ya wuce ba a yi. Akwai lokacin da aka yanke dabba, ba kowane lokaci ba. Akwai irin dabba da za ka yanka, akwai irin sallar da za ka yi a filin idi, akwai abin da za ka faɗa ka tafi filin idin, akwai abin da za ka faɗa kana dawowa, akwai inda za a ce ka fara cin abinci kafin ka tafi, akwai inda za a ce a'a sai ka tafi ka dawo ka me ka ci abinci, akwai da za a ce da kai in ka bi ta nan gurin ba za ka dawo ba, ka canza me hanya. An maka tsari saboda addini ne.
Malam, maganar game da maganar wasu sai ka ji suna inkarin wannan da ake wannan hadisin da ke magana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin.
To ai gata in ta ɗauko mutum wallahi sai ta kai shi wuta wallahi. To amma ka ɗauko abin da ba ka da, ba mustahabi, ba farillai, babu mai kira sunnoni. To shi kuma shari'a komai akwai ta, hatta aure fa tana da kariya. Aure ne fa muke fa wallahi in kai wasa ka ce na sake ki ta saku. Wallahi ni zaki na sake ki, to akramuka Allah a ranka ya ce ni din wallahi wasa nake, ba shi ba a masa wasa, ka tafi. Eh to ai saki ɗaya ne, to ka dawo da ita, na dawo. A da ka ta ayi lissafi, rannan ma ka mun ya ce biyu, rannan kaya biyu, hatta tange a zojen me wallahi sai an yi wani. Saboda shari'a ce ita, shari'a tana da tsari. Babu wani abu a shari'a a addini wanda ba a yi masa ne tsari ba. Shi ake kira shari'a lakum min addini ma wasa bihi me nuhan wallazi auhayna ilayka. Ita da ake ne shari'a, an ɗaura ka akan wani layi kuma shi zaka bi. Kuma saboda ka san me yasa zaka bi, saboda sunan ka bawa, ko kana so ko baka so, wannan layin me shi aka shata ma zaka bi. Ba a san tunanin naka, baka da tunani, waye kai? Haka ake so kai. Ruku'u aka ce kai kuma ɗaya za ka yi, in kai biyu ba sallar, ko kai ba adiya, in kai da gangan sallar ta rushe. Duk sallah sai ka karanta mata fatiya, bakara ta fi ta tsawo. In ka ce to tunda bari in yi bakara ba sai na yi fatiya ba, babu sallar. Saboda tsari gare ta addinin. To amma dai ni jama'a dan Allah, in ma za a yi waɗannan abubuwa tsakani da Allah, dan Allah, dan Allah ku daina babu kunya, ku daina samu takaici. Abin na mun ciwo ni. Kuma mutum ya sako matarsa da 'ya'yansa su fito suna rawa a kan titi. Addini yaushe muka zama haka? Da mata da maza ana cashewa, ana shan wiwi.